Daga tambaya na ƙarshe, wannan ya ce mutum ne ya rubuta takardar shika ga matarsa, amma takardar nan bai shiga hannunta ba har sai da ya rasu. Daga baya ake bincika kayansa, sai aka gano takardar shika ga matarsa bayan ya riga ya rasu.
Shika ɗin wani iri?
To dai takardar shika suka rubuta cewa ya sake ta, amma takardar bai shiga hannunta ba sai da ya rasu.
To, shi ne nake nufi.
Na'am.
Shika ɗaya ne ko fiye da ɗaya? Ba bayyana ba.
Bayyana haka ba.
To, in dai shikan na uku ne, uku ne, ko kuma shikan in bayin ne, to shikan nan ya tabbata. In kuma raji'i ne ma ya tabbata daidai abin da shi ya faɗa. To, idan bai faɗa ba kuma za a duba, sai za a duba mai da abun, wato kamar abin nan ba'in ne tun da ya rasu, sai ta koma ga idda, kuma shi kenan, wato abin nan shika ya tabbata tsakanin su. Amma muddin ita shi ya sake ta, kuma takardan bai kai mata ba, shi ne ya ɓoye ba ko?
Ba shi ɓoye ba dai, ba gani ba sai bayan ya rasu a cikin takardunsa a gani.
Ya gani. To shi kan ya tabbata kenan. Shi kan yana nan, sai ta zama ita sakakkiya ce. To babu wata idda a kanta sai dai iddan mutuwa. Shi ba ya rasu ba? Yawwa. Sai dai a yi mishi iddan mutuwa.
Talgatan ko tana gado?
Iddan bai ƙare ba? Tana da gado.
Masha Allah. Allah ya saka da
Amin, masha Allah. Tana da gado. Masha Allah.